وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Shi yasa wannan ba abin damuwa ba ne ga Ahlus sunna, kuma wannan ita ce take nuna nasara ta matso kusa, tunda duk sun gigice sun firgice. Yau ana daura can tayyar almadkhali can, duk sun bi sun gigice. In kun ga dama ku zage shi, ku tsine ma madakalin, ku yi kaza, mu ba bauta mai muke ba. Kafin ku ji shi ma a bakin mu sai kun ji sauran malamai 100 kafin ku ji shi. Allah ne yake so ya daga darajar shi, shi yasa mabannata ke kin shi. Mu kawai iyaka inda muka baku kenan. Gwargwadon yadda kuke bata shi, kuke muhadarori akai, gwargwadon ɗaukakan shi. In kun so ku yawaita, in kun so ku karanta. Wani ce a ni ban ji daɗi da zan ba da shawara wannan muhadara bai kamata a yi ta a Gadon Ƙaya ba domin daɗa tallata su ne. In ji su. Kamar yadda wani shi ma daga Gadon Ƙaya ce an zo mai mutanen Kaduna nan raddi a yadda ba za su gane raddin ake ba. Wato duk sun ruɗe sun gigice. Kuma salafawa cikin hayyacinsu suna murnansu da far'ansu da dariyarsu, wannan kawai wa kafa Allahul mu'minina alqital. Wato ba su ne za su yaƙin ba, Allah ne zai kammala musu. Shi yasa lokaci ne yayi wanda zai bi gaskiya ya bi, wanda zai yi tamyi'i yayi. Yanzu duk an yi katanga tsakanin kowa da kowa, kowa ya san gidan da ya zaba. Shi yasa wanda suka fi shiga tashin hankali, wanda suka kasa samun inda suke, so suka fi kowa da damuwa. Ka samu wuri ɗaya da kai natsu sai ka tsaya nan. Amma ka ce a'a za ka kasance tare da salafa amma a lokaci guda baka yarda da raddi ba, wannan ba salafiya ba. Nan kafi izala ne ni ma suna, amma dai ba za ka zamo cikin wanda suka fahimci da'awa ba. Ai raddi dole ne, dole ne a maka, dole ne kai. To so kake yi ka burge mutane, ya maka raddi sai a ce kai ka lalace kenan. Ai dole ne. Sheikh bin Baz zai ce mai shakarabe yi raddin, ko ni ne kaga ban yi daidai ba, yi min raddi. Mafi girman siffan da ake siffanta Sheikh bin Baz da shi kenan, ƙarfin ikhlasin niyya, ƙarfin yin abu domin Allah. Yace ko ni ne kaga ban yi daidai ba, yi min raddi. To shikenan ka huta, ka hutar ai. Eh, mai raddi ya taimaka maka ne yanzu dan ka tsara doka. Dan haka alhamdulillahi rabbil alamin, kullum muna mai Allah godiya da ya nuna mana wannan zamani da da'awa ta zauna da kafafunta. Ba wani ko wani gida da zai ce bai ji labarin da'awa ba, sai dai shubha ta lalata shi, rauni ya ki sallama ko wani abu. Amma wannan da'awar fa qala Allahu qala rasuluhu ne kawai akan fahimtar salaf. Shikenan ba ce ka je kai rijista a wurin wani ba, ko a wani gida, ko a wani masallaci, ko a wani wuri ba. Inda kake nan amma ka tsaya kan wannan ka'ida. Shikenan ba abin da ake so. Amma fa karkace da baki kawai ai akan ta nake. Wannan ba shi ba ne, wannan shi yasa ake muku raddin ai, saboda aikin ku ya saba ma bakin ku. Sufaye ma sun ce haka, shi'a ma sun ce shi'a hum Ahlus sunna, su ne masu bin dalili. Kowa ma ya faɗa haka, amma muna nufin bil haqqi. Bil haqqi ake nema. Dan haka sai da addu'a ma fa mu ma kasance cikin salafa sai da addu'a, dan in ba addu'a ba za mu iya samun sabati ba. To mi ma Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan lokaci da maganan gurba ba ta. In dai kana so kai addini ka samu ka yi addinin ka ba gurba. A da ku sai da dan takura, amma yanzu lafiya lau za ka yi addinin ka lafiya lau. To mi ma Allah godiya da wannan lokaci da ya kawo mu, nasara ce babba.
يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.